Mijin Matacciya, babi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tambayar da yake ta yi wa kansa kenan, saboda ko babu komai ai a ƙarƙashin ikonsa da kulawarsa take. Don haka wajibi ne ya san dukkan motsinta da kuma mu'amalarta da kowa. Ajiye wayar yayi tare da sauran wayoyinsa akan gado. Ya wuce bedroom ya je ya ɗauro alwala ya fito. Fitowarsa ta yi daidai da shigowar wani saƙon cikin wayar Hanan. Zama yayi gefen gadon ya ɗauki wayar tata. Luckily babu wani lock a jiki. Nan ya buɗe saƙonni ya soma karantawa. Idanuwan shi a ware, bakinsa a buɗe alamar mamaki. Ya soma buɗe saƙonnin yana karantawa ɗaya bayan ɗaya, waɗanda ke ɗauke da kalamai na soyayya. Kasancewar abin yayi matuƙar bashi mamaki, shi yasa bai tsaya wuri ɗaya ba. Don ko da ya gama karanta wanda aka turo yanzu, ci gaba yayi da buɗe sauran saƙonnin da ke cikin inbox ɗin nata yana dubawa. Shi kansa bai san dalili ba, amma dai bai ji daɗin wannan al'amari ba sam. Bai ji daɗin ganin saƙonnin da ya gani ba, saboda har da na Mujahid duk ya gani. To Hanan wace irin yarinya ce? Ko da yake dama ya jima da fahimtar cewa akwai wanda take so, wanda ta mallaka wa zuciyarta. Shi kuma ya zo ya yi musu ƙarfen ƙafa ya aure ta. Gaba ɗaya ji yayi kansa ya kulle, ya rasa ma wane irin mataki ya dace ya ɗauka a kanta. Ya za a yi tana gidansa ƙarƙashin ikonsa a matsayin matarsa, amma wani gardin banza a can waje yana turo mata saƙonni makamantan waɗannan? Raba dare yayi yana binciken da kanshi, bai ga alfanun ba. A cikin wayar tata ko ina sai da ya duba, hatta nata saƙonnin da ta tuttura sai da ya buɗe su ya gani. Bayan ya gama ya kashe wayar ya ijiye cikin bedside drawer nashi. Sannan ya kwanta zuciyarsa cunkushe da fushin da bai san hujjarsa ba. Hanan ba ta da masaniyar abin da ke faruwa, shi yasa bayan ta yi sallar asuba ta wuce kicin kamar yadda ta saba ta ɗaura wa oga breakfast. Tana ta tunanin to a ina ta ajiye wayarta, saboda ta duba bata ganta ba, babu inda bata duba ba. Daga ƙarshe ta tuno cewar ai a sashen Khalil ta barta jiya da daddare. Cike da ƙwarin gwiwa ta kammala komai kamar yadda ta saba. Ta je ta shirya Aryan ya tafi makaranta. Sannan ita ma ta shirya ta nufi ɓangaren Khalil. Ta jima zaune kaɗan a falon nashi tana dakon jiran fitowar shi. Misalin ƙarfe 8 ta ji alamun fitowar shi. Duk da dama can shi ba ma'abocin dariya ba ne ba, amma yau kam kallo ɗaya ta yi wa fuskar shi ta gane akwai matsala, saboda irin yadda ya tsare gida, ya haɗa bangon gabas da yamma, ya ɗaure fuskar shi tamau. Cikin sanyin jiki da tsoro bayyananne ta gaida shi, "Uncle, ina kwana?" Sai da ya ɗan ja lokaci kafin ya amsa mata da lafiya. Daga haka ya wuce yayi waje yana kara waya a kunnen shi. Ko kallon inda ta ijiye masa abincinsa bai yi ba, saboda a mungun ƙule yake da ita. Ita mahaukaciyar ina ce da bata san darajar aure ba har za ta rinƙa musayar kalamai da wani ƙaton banza a waje. Shi yasa ya zama dole a gare shi ya ɗauki matakin da ya dace. Hanan abin duniya ne ta ji ya taru ya yi mata yawa. Domin sam bata da masaniyar abin da ke wakana. Ita dai kawai abin da ta sani shine yanzu Khalil ya canza completely. Yana yin wasu abubuwa fushi-fushi, zafi-zafi. Don ko abincinta ya daina ci tsawon kwanaki 3 kenan. Sannan ko gaishe shi ta yi a sama yake amsawa, kamar zai mare ta. To wai me yake faruwa? Ita ba abin da ya fi tayar mata da hankali ma kamar yajin cin abincinta da yayi. Domin haka za ta zage ta ɓata lokacinta ta shiga kicin ta shirya masa abinci da ta san zai yi farin ciki da shi. Amma yanda ta ijiye masa haka za ta samu abinta ta ɗauka bai ko taɓa ba. Gashi wayarta tana son tambayarsa amma tana tsoro. Domin wani irin ƙwarjini gare sa na inna naha. Khalil kuwa ya zaɓi ya hana ta wayar ne har zuwa lokacin da zai gama fahimtar komai, saboda ba zai yiwu ba ya zuba ido ta yi ta aikata son ranta ba. Maganar auren shi da Mami kuwa an kammala komai, sai ɗaurin aure kawai da ya rage. Sadakinta ma ya yi oda ɗinsa Dubai tun kwanaki 2 da suka wuce aka kawo masa. Don haka yau bayan ya tashi daga ofis ya wuce Gombe domin kai wa Mami zoben. Bayan sallar Magrib ya shiga gidan su Mami ɗin. Yana shiga ya iske ta zaune tare da abban su Jawad, wato tsohon mijinta. Kamar za su mari juna suka gaisa. Abban su Jawad ya tashi ya fita.
Da alamar tuhuma akan fuskar shi yake kallon Mami kafin ya furta, "Wannan fa?" Ibrahim kenan, abban su Jawad ne fa. Ya zo ganin yaran shi. Eh, na sani, but da na shigo ban gan shi tare da yaran shi ba, da ke na gan shi. Su ɗin ma da suna tare da mu, ba su jima da fita ba, saboda za mu tattauna akan makomarsu, wato inda ya dace su zauna, a hannunsa ko a hannuna. To yanzu a ina kuka yanke hukuncin za su zauna? Ni dai idan son samu na ne, shine su zauna a nan wurin iyayena. Shi kuma ya ƙi yarda, wai ala dole lallai lallai sai na bashi yaran shi ya kai wa mom ɗin shi, wacce na san gallaza musu kawai za ta yi. To ke me yasa ba za ki riƙe su ba? Ɗan dam ta yi, sannan ta saki murmushi. Ibrahim kenan. Ta ya zan riƙe su alhali ubansu na raye? Da dai a ce baya raye ne, shine zan iya ɗaukar su in tafi da su gidan aure na. Kar ki damu, in dai don ta ni ne. Mami, ni ma fa mai riƙe yaranki ne, ko da kuwa babu aure a tsakaninmu. Babu matsala, kina iya riƙe su. Allah sarki Khalil. Ka jira lokacin da za mu zama ma'aurata. Murmushi yayi ya kalle ta. Wani albishir za a yi min? Farin ciki kawai. Murmushi yayi bai ce komai ba. Har suka gama hirar ya tafi, bai nuna mata zoben ba. Ko ya manta ne, ko kuma me yasa oho, shi dai ya san dalili. Ƙarfe 11 ya shiga gidansa a Abuja. Hanan na zaune ta ji shigowar shi. Yau kam ta ɗaura ɗamarar sai ta ji daga gare shi. Mintuna 30 ta bashi ya gama kintsawa. Sannan sai ta je gare shi. Ta ji abin da ke faruwa da har ya ɗauki fushi da ita. Tana ganin mintuna 30 sun cika, ta tashi ta fita, tana sanye cikin kayan bacci, ta ɗaura hijab a kai. Falon nashi ta shiga, wanda ya wadatu da ƙamshinsa mai sanyaya zuciya da tsayawa a rai. Bata fi mintuna 2 da zama ba, ta ji fitowarsa yana magana a waya cikin sanyin murya. Khalid, maganar aurena da Mami ne. Ɗazu na je na same ta tare da baban yaran nan nata. Ni ban da problem akan yara, zan riƙe mata. Amma inda problem ɗin yake shine, ai bata jira ta ji ƙarshen bayanin nasa ba, ta tashi jiri na ɗaukar ta kamar za ta faɗi. Ta fita daga sashen nasa gaba ɗaya ma. Wani irin kuka ne ya ci ƙarfinta, kuma tun kafin ta shiga bedroom ɗinta ya suɓuce mata. Haba, ashe da walakin, ashe dama can akwai wata a ƙasa, shi yasa Anty Mami ta zo gidanta ta tare tun kafin a ɗaura musu aure da Khalil. Ashe sun jima suna cin amanar ta bata sani ba. Kukan rashin sanin mafita ta yi ta faman yi, gashi babu waya a hannunta bare ta buƙaci shawarwarin 'yan uwa da abokan arziki. Kusan kwana ta yi tana kuka, sai da asuba ta iya samun bacci. Haka ta wayi gari kamar wata marar lafiya, gashi sam babu farin ciki a tare da ita. Dan ma dai kafin ta tashi, Umma tuni ta shirya Aryan ya tafi makaranta. Kasa cin abinci ta yi, sai ruwan tea kaɗai ta iya kurɓa. Tsawon kwanaki 2 tana ta fama da rashin cin abinci da kuma rashin bacci, wanda ya yi sanadiyyar haddasa mata ciwon ƙirji da zazzaɓi. Da farko zazzaɓin bai yi zafi ba, amma magariba na yi sai ya tsananta. Jikinta kamar ana kaɗa mata mazari saboda tsananin rawar sanyi da take yi. Waya Umma ta yi wa Khalil ta sanar masa akan ya turo musu dakta. Babu jimawa sai ga Dr. Al'amin ɗin ya zo, nan ya duba ta yayi duk abin da ya dace ya tafi. Wani bacci ne mai daɗi ya kwashe ta. Bayan tafiyar dakta, nan Umma ta ja hannun Aryan suka fita suka bar ta don ta samu bacci. Shi kuwa Khalil, lokacin da Umma ta kira shi a waya tana faɗa masa rashin lafiyar Hanan, yana can Gombe tare da Mami, wacce gyaran jikin da aka fara yi mata na dulke da halawa ya sa ta sake fitowa ɗau da ita, kamar wata Balarabiya. Ga wani azababben ƙamshi da ke tashi daga jikinta kamar masana'antar sarrafa turare. Ƙarfe 12 ya samu shigowa gida domin bai baro Gombe da wuri ba. Wanka ya fara yi, ya saka ƙananan kaya na bacci, sannan ya fita zuwa fat ɗin Hanan domin ganin yadda jikin nata yake. Tunda lokacin da Umma ta kira shi a waya ta ce masa jikin Hanan ɗin ya ɗan tsananta. Kamar ko da yaushe, wani sanyayyen ƙamshi ne ya fara yi masa maraba lokacin da ya shiga falon nata. Kai tsaye bedroom ɗinta ya buɗe ya shiga. Tashin ta kenan tana zaune tsakiyar gado, ta jingina tana ta tunaninta ta yanda za ta sauka domin ta haɗo tea saboda yunwa kuma take ji. Kamar wanda baya so haka ya ƙarasa gaban gadon. Fuskar shi babu yabo babu fallasa. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi saboda tsoro da ƙwarjinin shi take gani. Ya jikin? Ta ji ya faɗa.
Yana tsaye ya kama ƙugun shi ya riƙe. "Da sauƙi," ta faɗa, muryar ta a dashe sakamakon yawan kukan da tayi. "Me ya faru na ganki a zaune kuma?" "Yanzu na tashi, tea nake son zan sha." Ɗan shiru yayi sannan ya kalle ta. "Zaki iya zuwa ki haɗo ne?" Kai ta girgiza masa ba tare da ta kalle shi ba. Juyawa yayi ya fita ya sauka ƙasa. Tea ɗin ya tsiyaya cikin cup ya haɗa mata, ya ji madara da Milo sosai, don ba ƙaramin kauri yayi ba. Sannan ya ɗaukar mata snacks ya koma sama. Har lokacin tana zaune kamar yadda take ɗazu. Miƙa mata yayi ya nemi wuri ya zauna gefen gadon domin sai ya ga ta rame sosai. To ko dama ta jima tana zazzaɓin ne bai sani ba. Har ga Allah bata son tea ɗin nan da ya haɗo mata saboda ya saka madara, ita kuma saboda zazzaɓin da take yi bata ko ƙaunar ta ji ƙarnin madara. Gashi ya zuba da yawa. Da a ce ita ce zata haɗa, to da ruwan bunu zata haɗa ta sha shi kaɗai. Daurewa ta yi kawai ta fara sha a hakan tana rintsa idanu. Ta sha ya kai rabi, ta yunƙura zata ijiye ya kalle ta. "Wa kika rage wa wannan ɗin? Shanye shi." Jin abin da ya ce ya sa ta fasa ajiye cup ɗin ta ci gaba da sha. Tana jin zuciyarta tana tashi, amai yana taso mata. Yunƙurin amai ne ya addabe ta har bata san lokacin da ta riƙe shi ba saboda babu tazara sosai a tsakaninsu. Tare ta wanke su da aman wanda ya ƙi ƙarewa, domin gaba ɗaya tea ɗin da ta sha sai da ta amayar da shi duka. Lokacin da ta gama aman jikinta duk ya saki babu ƙarfi. Ya saki lagwab ta kwanta tana jin wani sabon zazzaɓi na shigarta. Miƙewa yayi ya fita bedroom ɗin shi, ya je ya wanke jikinsa ya sauya kaya. Sannan ya dawo tana nan kwance kamar yadda ya tafi ya barta. Bai da zubin da ya wuce ya gyara ta ya tsaftace wurin da ta ɓata. Tunaninta inda ya dace ya fara yayi, nan ya fara da kan gadon, sannan ya ɗaga ta ita ma. Tana son ta yi masa gardama amma kuma tana tsoro, domin yau akwai wani ƙwarjini na musamman akan fuskar shi. Yar doguwar rigar jikinta ya cire ya goggoge mata jikinta, sannan ya buɗe durowa ɗinta ya ciro mata wata. Tun ɗazun ya lura da ita sai faman ƙaƙara ƙirjinta take yi tana ta ɓoɓɓoyewa. Ko ta manta da ya taɓa ganinta a hakan ne oho. Amma wane dare ne wanda jemage bai gani ba? Ya furta hakan a cikin ransa. Yana gama saka mata rigar ta ƙudundune ta ja bargo ta rufe jikinta tana rawar ɗari. Sai da ya gama tsaftace duk wurin da ta ɓata da aman sannan ya fita zuwa sashensa. Kwanciya yayi amma ba bacci yake ba. Bayan kamar mintuna 30 ya sake tashi ya fita ya je ya duba ta. Bacci ya samu tana yi, don haka ya koma sashensa shi ma ya kwanta, zuciyar shi cunkushe da tunani iri-iri. Haka ya ci gaba da jinyar ta, amma ko da yaushe fuskarsa a haɗe babu fara'a. Alhalin ita kuma bata san abin da ta yi masa ba, shi kuma ya ƙi ya sanar da ita, sai faman fushi. Duk abin da tace tana so yana matuƙar yin duk iya iyawar shi wurin nemo mata. Amma fa tsakaninta da shi babu sakin fuska, don komai yana yi ne kamar irin an yi masa dole ɗin nan. Kwananta 2 a kwance ta ɗan fara samun sauƙi, ita ma gaba ɗaya a cike take da shi sakamakon auren da ta ji zai yi, kuma wai Anty Mami zai aura. Tana ta son ta kira abokan shawararta su ɗan tattauna su bata shawarar da ta dace, amma babu waya a hannunta, kuma tsoron tambayar Khalil take yi. Rasa yanda za ta yi ta yi, daga ƙarshe sai Umma Barira ta samu da maganar. Lokacin ita kaɗai ce a ɗakinta tana sauraron FM rediyo. Shi kuma Aryan ya tafi makaranta. Tashi zaune daga kishingiɗen da take, sannan cikin alamun tausayawa da tausasa harshe ta ce, "Ki yi haƙuri Sa'adatu. Tabbas kishiya na da ciwo kuma tana da zafi. Shi yasa ba kowacce mace ce ke iya cinye jarabawarta ba. Da yawa mata a kishiya jarabawarsu take. Sai dai amma ba su fiye cin wannan jarabawar ba saboda gajin haƙuri da kuma hawa dokin zuciya. Idan aka yi haƙuri kuma aka kai zuciya nesa, wallahi ba kishiya ba, ita kanta rayuwar gaba ɗaya mai wucewa ce. Kina zaune mijin zai dawo ya same ki kuma har ma ki zama alkhairi a tsakaninsu. Amma fa sai kin kai zuciyarki nesa. Matuƙar baki nutsu kin kama mutuncin kanki ba, to a irin wannan gaɓar ne miji yake raina ki, danginsa suke raina ki, kishiya take raina ki, ke hatta sauran abokan arziki raina ki suke yi. Matuƙar baki ja girman ki kin yi wa fushinki da zuciyarki linzami ba. Shi wannan zafin kishin da kan taso wa mata a lokaci guda, Shi ne ke sanadiyyar sa su aikata abin da za su zo suna da na sani tsawon shekaru. Dan da yawan mata a wannan lokacin suke barin damar su. Miji yayi ta rarrashin su amma suna fanɗarewa har shi ma ya gaji yayi watsi da su. Daga ƙarshe idan ba a yi sa'a ba, shikenan an samu hanyar lalacewar zamantakewar su. To masu sauraro.